Tous pour le Niger. Wannan image yanzu yanzu ne daga Chadi da sanyin wannan sahiya ta yau rana Alhamis 20 ga watan Oktobar 2022, inda al'umma a ƙasar Chadi suka kwantsama bisa manya-manyan tituna na ƙasar ta Chadi, inda suke ci gaba da zanga-zanga da toye-toye da kone-kone da kwashe-kwashe. Bayanai na cewa dai tsakanin al'umma masu zanga-zanga da jami'an tsaro ana arangama sosai, inda jami'an tsaro suna amfani da harsashi, ma'ana da bindiga. Bayani na cewa an samu da dama wanda suka jikkata, kamar yadda bayanai ke hitowa daga Chadi. Yanzu ne yanzu ne wannan image yanzu ne a layin bisa wannan jarida, kamar yadda kuke gani, da wasan wannan sahiya ta ranar Alhamis 20 ga watan Oktoba 2022 a N'Djamena, a babban birnin ƙasar Chadi. Kuma bayanai sun ce hada sauran wasu jihohin ma duka haka nan ne. A yi zanga-zanga, mutane da sun hito suna ci gaba da yi, ana ta zanga-zanga da kone-kone, kamar da rahotanni ke hitowa. Zanga-zanga wasu garuruwa ko wasu jihohi kamar su Kalmar da Kallo da Candiyan da wani garuruwa ne wanga. Garuruwa dai da dama ne aka ce an samu hitowar mutane da dama bayan babban birnin N'Djamena, inda al'umma suka kwantsama. Bayani na cewa dai kusan yanzu rahoto dai ya ba da cewa mutum biyu ne wanda suka samu rashi, wasu sun jikkata, kamar yadda dai bayani har yanzu dai babu takamaiman bayani, amma dai wannan bayani rahoto ne wanda jarida ta kawo kai tsaye tare da image irin abubuwan da ke kawowa. Ba iya kawo takamaimai abin da ke da kwai wanda ke takamaimai in ba an kammala ko an samu takamaiman bayani. Zuwa wannan lokaci dai, kamar yadda muka samu wannan bayani, jama'a dai na ci gaba da arangama, taho in gama, ɗauki ba daɗi tsakaninsu da jami'an tsaro, kamar da bayanai ke tuwa daga babban birnin N'Djamena na ƙasar Chadi. A sauran jihohin da zanga-zanga ke wakana babu wani takamaiman bayani, kenan sai dai zuwa gaba. Allah kyauta, Allah sauke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
An ce an ji halbe-halben bindiga da safen nan na Wakitama, wannan ƙungiya ta adawa wanda take cewa ba su yarda da wannan transition ba, wato da cewar da Idris Deby ya sauka, wanda an ce an yi halbe amma kashe mutum huɗu tun jiya da zaki ce ana ji halbe-halbe wajen siya cikin Wakintama da suka ce za su gudanar da zanga-zanga da safen nan. Yanzu dai ana cewa an kashe, an samu rashin, an yi rashin mutum huɗu. Nan wato ba dai ba da bayanai ba akan irin yadda su zanga-zanga. An ce akwai wasu wurin garuruwa ma na Chadi inda wasu dama sun fito suna nuna rashin jin daɗin su, wato wajen gudanar da wannan zanga-zanga na ba su amince da transition ba. Dama su yan Wakintama irin su wato ƙungiya na su le reformateur irin ta su Succès Masra, wanda kowa san shi wajen ba da tsokaci da kalamai masu mummuni zuwa ga wato shugaban kasa Muhammad Deby. Wato kowa ya san irin yadda jam'iyyar su da su da wato kawance abokan tafiya ba sa shiri, ba su ga maciji da wato gwamnatin Chadi na yau, musamman na wakil ƙwarya. Sabila haka suka so su yi zanga-zanga, aka hana musu, suka ce sai sun fito. Kuma gashi an ce an ji halbe safe nan an kashe mutum huɗu a N'Djamena.
Alaikum tous pour le Niger. Daga zanga-zanga a ƙasar Chadi, bari mu yi wannan gida Niger, jihar Diffa mai iyaka da Chadin. Wannan image yadda ambaliyar ruwa, kogin Komadugu ke ci gaba da ambaliya, ke ci gaba da ɓanna, ke ci gaba da haddasa ɓanna ga al'umma, ga dukiyoyin al'umma, kamar da kuke gani. Ko da yake ai jiya mun muku rahoto, mun ba ku raskwana adadin mutanen da abin ya shafa, mun ba ku raskwana jiya, mun yi rahoto a kai, adadin kuma magidantar da abin ya shafa jiya duka mun muku waiwaye a dan tafiya ko bayani bisa bincike da gwamnati ta yi irin mutanen da suka fuskanci wanda ambaliyar ruwan ta shafa kogin Komadugu na Yobe, wanda ke ci gaba da ambaliya, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin wannan image. Wannan image na ɗaukar yau ne, ɗaukar sama ne aka yi irin yadda kogin ke ci gaba da ambaliya a cikin gida. Assalamu Alaikum tous pour le Niger. Har yau dai muna cikin jihar ta Diffa. Wannan image ciki ci gaba da ambaliyar ruwa da ake fuskanta, inda tafkin Komadugu Yobe ke ci gaba da mamaya da ambaliya kamar da kuke gani. Wannan kuma image da muka kawo muku ambaliya ne na cikin ƙauyen Lada. Ƙauyen Lada wani ƙauye ne da ke kusa da birnin Difa. Ruwa sun mamaye ƙauyen gaba ɗaya, kannan kuma ruwa sun mamaye sabon filin wasa na Difa, kannan kuma ana fuskanta barazana ga wasu gundumomin na birnin Difa, inda ruwa na iya mamaye su nan da wani lokaci, saboda ruwan na ci gaba da tumbatsa, na ci gaba da mamaya kogin tafkin Chadi, kogin Komadugu Yobe da ke ci gaba da ambaliya kamar da kuke gani kaɗan daga cikin wannan image.